Donald Trump ya lafta harajin kaso 25 ga dukkan ƙarafa da dalma da ke shiga Amurka. Trump ya baiwa Hamas wa'adin sakin Isra'ilawa da ke hannunta a Gaza. Hamshagin mai kuɗin duniya Elon Musk ya wato da wasu 'yan kasuwa sun yi tayin sama da dala biliyan 97 kan kamfanin OpenAI. Shugaban Amurka Donald Trump ya lafta harajin kaso 25 cikin 100 ga dukkan ƙarafa da dalma da ke wato da ake shigarwa Amurka, da yake sanya hannu kan dokar harajin a fadar mulki ta White House. Shugaban ɗan jam'iyyar Republican ya ce harajin zai shafi dukkan ƙasashe. Trump ya yi ikirarin cewa matakin babban al'amari ne kuma zai azurta Amurka, duk kuwa da rashin ƙarin haske akan yadda hakan zai faru. Ko da yake da farko gwamnatin Amurka bata wallafa takardun dokar ba, sai dai kafafen yada labaran ƙasar sun rawaito cewa za a fara aiwatar da ita ne a ranar 4 ga watan Maris mai kamawa. Masana tattalin arziki dai na ganin kakaba haraji ba shine mafita ba wajen haɓaka tattalin arziki, amma Trump ya tsaya kai da fata cewa matakan nasa su ne za su sassaita tattalin arzikin na Amurka. Shugaban Amurkan Donald Trump ya baiwa ƙungiyar Hamas wa'adin sakin dukkan Isra'ilawa da suka saura a hannunta a Gaza ko kuma su fuskanci mummunan al'amari. Trump ya yi kalaman nasa ne biyo bayan sanar da dakatar da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma da Hamas ta sanar a ranar Litinin. Mr. Trump ya ce daga yanzu zuwa ƙarfe 12 na ranar Asabar, idan ba a saki dukkan fursunonin yaƙi da ke hannun Hamas ba, to za a faɗa mummunan yanayi. Ko da yake Trump ɗin ya ƙara da cewa maganar ta ƙashin kansa ce ba wato saboda ɗaukar mataki na wuyan wato Trump dai ya ƙara da cewa maganar ta ƙashin kansa ce saboda ɗaukar mataki na wuyan Isra'ila, wacce ya ce matakin nata ka iya shan bamban da kalamansa. Dama dai an tsara cewa za a sako ƙarin wasu Isra'ilawa uku a ranar Asabar mai zuwa kafin sanarwar ta Hamas, inda ta ce Isra'ila ta karya ka'idar yarjejeniyar. Mutum ɗaya ya rasa ransa, sannan wasu kuma sun samu raunuka a wani karo da jiragen sama ƙanana suka yi a filin jirgin sama na Scottsdale da ke wato Arizona, Amurka. Ɗaya daga cikin jiragen na mawaƙi Vince Neil ne, sannan ɗayan kuma ba a bayyana mai shi ba, kamar yadda hukumomi suka faɗa a wata sanarwa da suka fitar. Jirgin na mawaƙi Neil ya kauce wa hanya ne a yayin da yake sauka, sannan ya yi karo da wani da ke tsaye, a cewar wakilin mawaƙin Warwick Robinson na huɗu. Tuni aka kai mutum biyu da suka samu raunuka a haɗarin a asibiti don ba su kulawar gaggawa. An kuma rufe hanyar sauka da tashin jiragen inda haɗarin ya auku, kuma ba a faɗi lokacin buɗe shi ba tukunna, a cewar Kelly Kester, coordinator tsare-tsare na filin jirgin na Scottsdale. To labaran na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. Wasu 'yan kasuwa ƙarƙashin jagorancin hamshakin attajirin nan na duniya Elon Musk sun yi tayin dalar Amurka biliyan 97.4 don sayan kamfanin ƙirƙirarriyar basira na OpenAI a wani yunƙuri na toshewa kamfanin damar fara aiki don samun riba. Yunƙurin na Elon Musk dai ka iya sabunta kallon hadarin kaji tsakaninsa da shugaban OpenAI Sam Altman akan makomar kamfanin a yayin da AI ɗin ke samun tagomashi a duniya. Tuni dai shugaban na kamfanin OpenAI ya mayar da martani a shafin X, inda ya wallafa cewa a'a, mun gode, amma za mu sayi Twitter ko X akan dala biliyan 9.74 idan kana buƙata. A shekarar 2015 ne dai Musk tare da Altman suka kafa OpenAI a matsayin kamfani mai zaman kansa wadda aka asasa ba don riba ba, sai dai Musk ya fice daga haɗakar tun kafin a fara aiki. Musk in ya kuma kafa nashi kamfanin na AI a 2023 mai suna XAI don gogayya da OpenAI, amma dai bai samu karbuwa ba tukunna. Na'urorin kakkaɓo makamai da jiragen yaƙi mallakin Rasha sun yi ƙasa da jiragen yaƙi marasa matuƙa har guda 40 mallakin Ukraine, a cewar ma'aikatar tsaron ƙasar a yau Talata. An kakkaɓo 18 daga cikin jiragen ne a yankin Saratov, kamar yadda ma'aikatar ta wallafa a tasharta ta Telegram. Har ila yau ma'aikatar tsaron ƙasar ta ƙara da cewa sauran makaman kuma an yi ƙasa da su ne a yankunan Rasha huɗu da ke kudanci da kuma yammacin ƙasar.
Yankin Saratov da ya faɗa cewa ɗaya daga cikin jiragen yaƙin da Ukraine ta cilla ya haddasa barna a wata masana'anta a yankin da yake shugabanta. Sanarwar ta Rasha na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa cewa watakila Ukraine ka iya zama kamar Rasha watan wata rana, da yake magana akan hulɗar cinikayyar ƙasarsa da kuma Ukraine ɗin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashin Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu za ku ji cewa hukumar zaɓe a Najeriya ta nuna damuwa kan jinkirin da ake fuskanta wajen hukunta waɗanda ake zargi da aikata laifukan zaɓe. China da jamhuriyar Nijar kuwa na tattaunawa kan ƙulla yarjejeniyar tsaro mai ƙarfi domin kare ƙasar daga duk wata barazana. To amma bari mu faro shirin daga jamhuriyar Kamaru. Shugaban Kamarun Paul Biya ya yi wa matasa jawabi a jajiberin bikin ranar da aka ware musu ta 11 ga watan Fabrairun kowace shekara, kuma tuni aka fara mayar da martani game da jawabin, kamar yadda za a ji a cikin rahoton wakilinmu Zakari Sadu daga birnin Duwala, cibiyar kasuwancin Kamaru.
Jawabin shugaban Kamar Paul Biya ga matasa na zuwa ne daidai lokacin da matasan ke fuskantar ƙalubalen rashin ayyukan yi a ƙasar, lamarin da ke tunzura galibin su zuwa cirani ta barauniyar hanya domin samun sauƙin rayuwa, amma kuma yakan kai su ga mutuwa. Akan haka ne shugaban ya nuna damuwarsa kamar haka.
Je peux à cet égard comprendre.
Ina fahimtar takaicin wasu da dama daga cikinku, kuma nima ina cikin damuwa ganin yadda yake tunzura da dama daga cikinku na shiga munanan hanyoyi da yake nisanta su daga kyawun halaye, wasu kuma suka yanke ƙauna, suka fi da tsammanin suka zaɓi mummunar hanya na zuwa cirani ta barauniyar hanya, wanda mun san sakamakon na da alaƙa da mutuwa.
Et plus souvent fatal.
Duk da cewa Paul Biya ya ce yana sane da matsalolin da 'yan ƙasar ke fuskanta tsawon shekara da shekaru, kuma duk da haka suna da yaƙinin samun sauƙin rayuwa.
Je comprends votre souhait légitime.
Ina sane da fatan ku na ganin cewa burinku ya cika da kuma ganin yanayin rayuwarku ya inganta. Dole ku jira ga gwamnati ta samar muku da mafita game da abubuwa da suka shafe ku wanda suke da muhimmanci a gare ku.
Épanouissement.
Sai dai wannan shekara shekara ce na zaɓen shugaban ƙasa, wanda galibin 'yan siyasa ke shirye-shiryen tunkarar wannan zaɓe mai cike da sarƙaƙiya. Shi yasa Paul Biya ya ja kunnen matasan.
Cette année encore.
Wannan shekara kuma za a gudanar da muhimman zaɓuka a ƙasar mu. Lokaci ne gare ku waɗanda ke da shekarun gudanar da zaɓe na yin zaɓen ku cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ina kira gare ku kar ku saurari waɗanda ke neman kitsa hargitsi a ƙasar. Kar ku sake a yi amfani da ku domin cimma burinsu na neman tada zaune tsaye a ƙasar mu. Kar a yaudare ku da alƙawuran ƙarya.
Et pour la plupart irréalisable.
Wasu daga cikin matasan da DW ya tuntuɓa bayan sauraron jawabin shugaban Kamar Paul Biya na kusan minti 15 ba su gamsu da jawabin da ya musu ba, asali ma sun danganta jawabin nasa da yaudara irin ta siyasa.
Dole kiɗa ya canja, dole ma rawa ya canja. Don mun gaji da wannan irin salon ba da haƙuri, yaudara ne kawai irin ta siyasa.
Ni a matsayina na wanda zan ce bai shige a ce da shi matashi ba, gaskiya jawabin da shugaban ƙasa ya bai gamsar da ni ba, musamman a ce a shekara da ake jira za a yi zaɓe, mun tsammanin zai zo da wayansu alkawari ko kuma wayansu saƙonni na zahiri zuwa ga matasa, shirya hakan bai kasance ba.
Kaso 65 cikin 100 na al'ummar ƙasar miliyan 30 matasa ne 'yan shekaru 25. Kuri'ar matasa za ta kasance mai muhimmanci a zaɓen shugaban ƙasa na bana. Matasa za su yanke shawarar tsawaita mulkin Paul Biya zuwa shekaru 49 ko kuma za su sanya Kamaru ƙarƙashin shugaba na uku. Zakari Sadu, DW sashin Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To a makwabciyar Kamarun Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta bayyana dalilin killace almajirai da ke gararamba a kan tituna bisa la'akari da haɗarin tsaro da ke tattare da barinsu suna yawace-yawace. Sai dai ana ci gaba da samun cece kuce a kan matakin da wasu ke ganin ba zai ɗore ba bisa la'akari da yaran da ke gararamba a jihar. Wakilinmu a Kano, Nasir Salisu Zango, ya aiko mana da wannan rahoton.
Wasu daga cikin yara 300 kenan da gwamnatin Kano ta kama suna gararan da barace-barace a titunan birnin jihar, tare kuma da killace su a wani sansani da zimmar inganta rayuwarsu. Wannan mataki dai na ci gaba da jawo cece-kuce bayan da wasu masana Ke bayyana cewar kamata ya yi a fito da sahihiyar hanyar magance tushen da ya jefa yaran cikin wannan hali. Galiban yaran dai sukan yi hijira ne daga maƙotan jihohi, yayin da wasu kuma almajirai ne da ke gujewa makarantunsu su dawo kwana akan tituna da ƙarƙashin gada. Dr. Mujahid Aminuddin shine mukaddashin babban kwamandan Hizba na jihar Kano. Ya bayyana manufar gwamnatin Kano na killace waɗannan yara.
Wannan abu ne da ya shafi mai ya shafi kowa da kowa. Duk inda ka bar waɗannan yaran suka zauna a gari, suka zauna zuciyar ta gama ƙeƙashewa, suka tashi a nan, to threat ne ga kowa kowa. Sati 6 kenan an ba su abinci, an ba su abin sha, an ba su tufafi, an ba su wajen kwana, an ba su bargo, an ba su filo, kuma ana ci da su abinci mai kyau. To sai ya haɗa musu yanda karatu. Karatun Muhammadiyya ake, karatun Islamiyya ake, karatun allo ake yi, karatun Kur'ani ake, saboda mutum ma ya san meye ma addinin.
To amma masu fashin baki irin su Comrade Abubakar Ibrahim na ganin cewar wannan mataki ba shine a ala ba idan aka duba yadda ake ware makudan kuɗaɗe wajen kula da yaran, alhakin da yake cewar yara te ne akan iyayensu.
Mu a iya tunaninmu ba shine gwamnati ya kamata ta himmatu a kai ba. Gano menene musabbabin da iyaye suka haƙura da 'ya'yan suka sallama wa duniya a gyara, don saboda duk abin da ya kawo wannan matsalar talauci ne yake kawo shi. To sai a gano me ya kawo talaucin a magance shi. Kuma wannan killacewa ba za a iya ba. Jihar Kano ta kasa riƙe mahaukata ma, bare masu hankali. Ga yunwa, ga rashin kayan more rayuwa, kaca-kaca gurin babu kyan gani. Wa'annan yara kama su za a yi, a maida su gurin iyayensu wanda Allah ya ɗora nauyin ci da su. Idan an gama kiwata su sun girma, to me za a sako a cikin gari?
To amma a ra'ayin Safiyanu Husaini yana ganin cewar gwamnati ta yi kyakkyawan lissafi wajen killace yaran, domin rashin hakan ka iya haifar da matsalar tsaro a nan gaba.
Su waɗannan yara daga gansu ma barazana ne ga tsaron jihar Kano, dan ana kiransu time bomb. Duk lokacin da aka zuba musu ido suka ci gaba da taruwa a guraren da za su iya zamantowa barazana a jihar Kano ga 'yan kasuwa da tsaron lafiyar jihar Kano da komai da komai na jihar Kano. Idan aka killace su zuwa wani lokaci, kamar yadda bayani ya gabata, za a ɗebe su ne, za a mai da su hannun hukumomin jihohinsu, ba wai hannun iyayensu ba, dan kada nan gaba masu ƙara dawowa.
Da yawan yaran dai kankana ne da ba su wuce shekaru 10 zuwa 13 ba, waɗanda suka fito daga maƙotan jihohi har ma da jamhuriyar Nijar. Wannan dai wata 'yar manuniya ce da ke ƙara nuna yadda wasu mutanen ke haifar 'ya'ya barkatai ba tare da lissafin kulawa da su ba. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar ta nuna damuwa kan dogon jinkirin da ake fuskanta wajen hukunta waɗanda ake zargi da aikata laifukan zaɓe. Duk da an gabatar da mutanen a gaban kotunan ƙasar, amma babu labarin yanke musu hukunci. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da ƙarin bayani.
Zargi na aikata laifuffukan zaɓe kama daga aringizon ƙuri'u da baiwa masu jefa ƙuri'a cin hanci domin su zaɓi wani ɗan takara, da ma masu yunƙuri na rikita shafin yanar gizo na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, na nuna yadda masu aikata laifuffukan zaɓen ke sauya salonsu. To sai dai duk da kama mutane 1,076 da ma kai su gaban kotu, kusan shekaru 2 kenan bayan kammala babban zaɓen shekara ta 2023 na Najeriya, babu labari akan irin waɗannan shari'o'i saboda tafiyar hawainiya da lamarin ke yi. Dr. Sadiq Gombe masanin kimiyyar siyasa ne da ke Najeriya.
Rashin hukunci ga wanda suka yi sama da faɗi da babakere da almundana na zaɓe a ƙasar nan ba ƙaramar illa ba ne shirun da hukuma ta yi aka gagara ɗaukan mataki a kansu. To dole a fito a baza wannan abu, a nemi hukuma dole ta jajirce ta tsaya ta hukunta su don ya zama natija ga wasu na baya ko ma masu yunkurin shiga siyasa don wannan al'amari.
Yawaitar aikata laifuffukan zaɓe a Najeriya da babban al'amari ne da ya sanya tsarin zaɓen fuskantar suka mai yawa. Dalilin haka ne aka bullo da sabbin tsare-tsare da suka hada da amfani da na'ura wajen jefa ƙuri'a da aikiwa da sakamakon zaɓen ta yanar gizo. Paul James, manajan kula da shirye-shirye a ƙungiyar Yiaga Afirka da ke sa ido akan zaɓuɓɓuka, ya ce akwai sauran aiki a gaba.
Duk wanda ya kamata a ce ya ci moriyar demokradiyyar ya ji daɗin inda aka yi harkar zaɓe. Idan aka samu matsala fa wajen tantancewa ko wajen abun harkar zaɓe, jama'a ba su gamsu da irin nasara da aka samu daga zaɓen ba, akwai sauran aiki har yanzu.
Da alamun tura ta fara kaiwa bango ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya da ta nemi a yi wa matsalar tarba-tarba domin shawo kanta, musamman a fannin hanzarta yanke hukunci ga waɗanda suka aikata laifuffukan zaɓe.
Tarama da kiran a kafa kotuna na musamman da za su gudanar da hukunce-hukuncen zaɓe kaɗai. Zainab Aminu, jami'ar yaɗa labaru ce a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, ta yi man ƙarin haske.
Dukan laifuka da aka kama mutane sun aikata lokacin gudanar da zaɓe, akan saurare su ne a kotunan majistiri ko kuma a babban kotu da suke jiha-jiha. So hukumar zaɓe tana kira ne da idan aka samar da waɗannan kotuna na musamman wanda za su ringa sauraron ƙararrakin zaɓe ɗin, zai zama ana yanke hukunci da wuri kan lokaci domin ya zama izina ga wasu waɗanda suke da niyyan aikata laifuka na zaɓe ɗin.
Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To kuna sauraron shirin safe ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa kuma a shafinmu na sada zumunta na Facebook domin sauraron mu kai tsaye. Ni ne Salihu Adamu Usman. To madalla, yanzu kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda China da jamhuriyar Nijar ɗin suka tattauna kan ƙulla yarjejeniyar tsaro mai ƙarfi domin kare ƙasar daga duk wata barazana. A tsari irin na kwaminisancin ƙasar China dai ba za ta shiga sabgar tsaron ƙasashen ƙetare ba. To ko me ya ba ta sha'awar kutsawa jamhuriyar Nijar? Abokin aiki na Musa Tijjani Ahmad ya tuntuɓi ambasada Ismail Ahmad mai sharhi kan al'amuran tsaro a yankin Sahel, inda ya nemi jin tasirin China a Nijar tun bayan ficewar sojojin Faransa da kuma Amurka daga ƙasar.
Dama can China tana da kyakkyawar alaƙa da jamhuriyar Nijar ta fuskar tattalin arziki. Ta fi kowa hannun jari a cikin kamfanonin abin da ya shafi man fetur. Kamfanin ta, babban kamfanin PetroChina, shine ya gina musu refinery ta Bakin Birji wadda ake kira Soraz ɗin nan. Ya gina kilomita 2,000, yana samar da hanyoyi da sauransu. Saboda haka dama akwai kyakkyawa alaƙa. So sakamakon ficewar su Amurka da Faransa, China tana kallon dama kama akwai wani gibi wanda ya kamata ta samu ta cike, tunda kusan kowa daga yammacin duniya an yi Allah wadai da juyin mulki a wancan lokacin. Amma kalaman da ya fito daga ma'aikatar harkokin wajen China shine ana fatan za a samu wani fahimtar juna a siyasance.
To a tsari irin na kwaminisanci, China ba ta shiga kamar sabgar tsaro na ƙasashen ƙetare. Me ya baiwa China sha'awar kutsawa ƙasashen Afirka?
Wato ma'adinai da kuma arziki da yake Afirka wanda mu ba ma iya sarrafa shi, wannan shine ya bawa China sha'awa. Ai kusan shekara 10 da ya gabata, China ta fitar da tsare-tsare na yadda za ta yi alaƙa da Afirka. Alaƙar cinikayya tsakaninta da Afirka, haka abin da ya shafi harkokin tsaro, haka abin da ya shafi harkokin tattalin arziki, musamman ma'adinai waɗanda suke da gwal, China tana da alaƙa da su ta nan, waɗanda suke da uranium irin su jamhuriyar Nijar, China tana da alaƙa da su. Wani abin da zai baka mamaki shine kafin ma Faransa ta janye daga ita jamhuriyar Nijar, China na ɗaya daga cikin waɗanda suke da kamfaninnika masu ƙarfin gaske wanda suke haƙar uranium.
To mu kalli tasirin jamhuriyar Nijar a tsaron yankin Sahel. Shin Nijar tana da rawar da za ta taka har ya kai ga ƙulla alaƙa da ƙasar China ta fuskar tsaro?
Ko shakka babu, Nijar tana da maƙota waɗanda ake samun fitintunu ita kanta a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, ai musamman daga yamma ana samun tashin hankali. Idan ka duba iyakar Nijar ta gabas akwai ƙasar Chadi, sannan uwa uba in ka duba arewa maso gabashin jamhuriyar Nijar akwai Libya, wanda tsakanin Nijar da Libya Sahara nan kusan babu abin da ba a yi a ta fuskar rashin tsaro. Idan ka duba ita kanta cikin jamhuriyar Nijar ɗin, wuraren duk da suke da wannan arzikin gwal ɗin ana haƙo zinariya, a kan hanya ta tafiya ko ta dawowa ana samun matsaloli na rashin tsaro.
Ambasada Ismail Ahmad mai sharhi kan al'amuran tsaro a yankin Sahel kenan. To kafin mu fice daga jamhuriyar Nijar ɗin, a birnin Maraɗi an buɗe wani gagarumin kamfe na yaƙi da tsadar farashin intanet a faɗin ƙasar. An ɗauki lokaci al'ummar Nijar ɗin na kokawa kan tsadar da Wato kan tsadar data da kuma kuɗin kiran waya, abinda matasa da yawa ke cewa yana rage musu damarmaki. Wakilinmu na birnin Maraɗi Salisu Kaka ya halarci bikin ƙaddamar da kamfe ɗin, ga kuma tsarabar da ya kawo mana daga Maraɗin.
Tun dai ba yau bane ƙungiyoyin gwagwarmaya da sauran 'yan ƙasa masu rajin yaƙi da tsadar rayuwa suke hannunka mai sanda ga kamfanonin.